Ka san kwanaki ka taɓa zuwa nan gidan, ka buɗe baki ka ce ai da Allah da Annabi a haɗe suke.
Kai magana ka. To ka raba min su.
A'a, ka faɗa ka ko baka faɗi ba?
A'a, raba raba su, raba raba su.
A'a, tsaya mana da Allah, tambaya fa ne fa, ka faɗa haka ko baka faɗi ba?
Raba su, raba su. Ka raba su mana, kai ka raba su.
A to ai yanzu sai an tabbatar da ka faɗi abin ai.
Raba su. Raba su mara raba su.
Ka faɗi ka ce da Allah da Annabi ɗaya ne a haɗe suke ko baka faɗi ba?
Ka raba su, raba su.
Haka ce zatin Allah da zatin Annabi duk zati ɗaya ne, ka faɗi haka ko baka ce ba?
Alkanawi.
A'a, ba Alkanawi ba, da Allah kana ji ga jama'a suna jin ka, ka tabbatar da ka faɗi sai mu je.
Na ce ka raba su, raba su.
Ka faɗi ko baka faɗi ba?
To raba su, to raba su.
Ka inna lillahi. Wai don judge me fa, da Hausa fa ake fa. Ka faɗi ko baka faɗi ba?
To ani ma da turanci nake maka ba, ni ma da Hausa nake maka don baka jin turanci.
A'a, ban faɗi ba.
Don da kana je turanci ko guda ba ko wayar guda baka ji. To shi da Hausa nake maka, sai gaba.
Menene turancin?
Baka ji.
A'a, ni yaren Annabi Muhammadu ni shi ya dame ni, shi ni na iya, ba yaren Turawa ba.
Okay, to yara kai yara annabi kake yi. Yare annabi ya Hausa.
A'a, wai idan ma iyawa ne, ni ai ban ce ni na iya ai wani abu ba. Ni dai wanda ya fi damuna shine yaren Annabi Muhammadu, shi na iya.
So ke ce maka raba, to kai ka raba su, kai raba su mutum, raba su.
Ok, kawai fasa canja yaren kenan. Ka fasa canja yaren.
Na ce raba su.
Ok, kai baka damu da yaren Annabi Muhammadu ba, turanci kai ka iya ko?
Da an kai ka canja, ka canja alkalam. Ka canja.
To ba matsala tunda ka janye.
Ka sake, na ake ce maka na aka kace wa Hausa kake magana, ce na eh na san Hausa kake magana. In dai baka ji Hausan ka koma turanci, don na san turancin ma baka ji.
Amma ina jin yaren Annabi Muhammadu ko? Dan shi ya fi damuna. Kai da yake turancin shi ya dame ka, ai shi ka iya.
To shi
Ni yaren Annabi Muhammadu ne ni ya fi damuna ai. So wai kace mu yi turancin kuma babu inda za mu yi, na ƙi ne turancin, in ma kace ban ma iya ba je ka ka ƙarata.
to shi kenan.
Ni dai abin da nake so ka tabbatar wa da jama'a, ka ce da Annabi Muhammadu da Allah ɗaya ne ko baka ce ba?
To shi kenan mu yi Hausa, tunda kana jin Hausa raba min su, raba su.
Abin da nake so in ji kenan. Ka ce?
Ka raba su to, raba su a alkalam.
Ai baka ce ɗaya ba ne, ballantana ka ce a raba su.
Raba su. Ka raba su.
To ina ganin shi kenan. To kun ji, wato daman
Magana na faɗi guda ne. A'a.
'yan ɗariƙa sukan ɓoye aƙidarsu. Kun ga ran nan ya zo ya gaya mana, ran nan ya zo ya gaya mana ya ce da Allah da Annabi duk ɗaya ne, ya ce zatin Allah da zatin Annabi zati ɗaya ne.
Maganar na faɗi guda na alkanawi. Ba ka raba. A'a.
Ran nan ya zo ya faɗi. Kun ga amma yanzu yana tsoron maimaitawa a gaban al'umma. Ba matsala, tun da ka ji tsoron aƙidar taka ba matsala.
Danna min voice. Danna min voice na. Ka danna min voice na ko ka rinse da Allah. Ka rinse girman Allah bagan na faɗi kenan. Da Allah da halicce ka.
Me kace to?
Rinse.
A'a, me kace? Gashi yanzu kana cewa in raba su da magana da Hausa fa kake yin magana, a raba su in ba a haɗe suke ba yaushe kuma za a ce a raba?
A'a, rinse, rinse. Ya na ce kai ka raba su. Ka raba
To kenan a haɗe suke.
ka raba, a'a, ka raba su kai ka raba su mu gani, raba su.
To yaya za a yi daman na raba abin da ba a haɗe ai suke ba? Zatin Allah daban, zatin manzan Allah daban wallahi. Manzan Allah ba Allah ba ne.
Ba wanne ya ce maka manzo Allah Allah ne, ba wanne ya faɗi maka.
Eh?
Ba wanne ya faɗi maka. Ba wanne ya faɗi maka manzo abin ganga manzo Allah Allah ne, ba wanne ya faɗi.
Ba wanda ya faɗi.
Ba wanne ya taɓa faɗi.
Me kuke cewa to?
Manzo Allah manzo ne, Allah kuma Allah shi.
A wala kana ji wallahi sai dai ku ɓoye aƙida ku tsaya tsaya ishiru.
Ba wanne ya faɗi maka manzo Allah.
Me Allah ya fara halitta? Faɗi.
Me Allah ya fara halitta?
Eh.
Haske abin hasken manzo Allah.
Assalamu alaikum.
Yawwa yawwa, hasken manzan Allah ko an zo wajen.
Eh.
Daga ina hasken manzan Allah ɗin ya fito?
Ai ni ban ma son ka yaddan.
A'a, daga ina ya fito? Tambayar ka kawai na yi, ka dai ba da amsa an fara.
Allah kar Allah kar Allah ya sa ka yadda.
Daga ina hasken manzan Allah ɗin ya fito?
Kar Allah ya sa ma ka yadda.
Daga ina ya fito?
Daga na ya fito.
Eh, hasken manzan Allah ɗin.
To ai alkano ni ban ce kar ka yadda ba.
Daga ai ni ma ban ce wannan ba, amma ai jama'a ga su suna ji. Daga ina hasken manzan Allah ɗin ya fito?
Ka tambaye ni kace na faɗi kace wani na faɗi maka ya kare. In ka yadda ka yadda, ba ka yadda ka bari alkano.
Daga cewa daga ina ya fito Okay, to kaga kuma ba ku yarda da aqidar taku ba ashe, shi yasa ba kwa maimaita ta a gaban al'umma.
Tambaye ni sabon question.
Allah ya kyauta.
Ba mai da akida wani abu.
Allah ya kyauta.
To sai ya to Alkanawi, ina da maka tambaya.
A'a, ni ba za ka yi min wani tambaya ba tunda dai ba za ka ba mu amsan mu ba.
A'a, sai ya kai ya kake.
Ƙarya nake.
Eh, duk
Salamu alaikum. Please don't judge me, ka bar malam gani na hawo. Da me kake so a yi magana? Da Hausa ko da Turanci?
wani wa kai wa kai daga na kai kuma daga na kai daga na
Suna na Gazali.
Malam Gazali, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To malam Asada.
Malam Gazali,
kai daga na
Na ji rashin kunya shi a dai. Sani.
Don't judge me.
Malam Gazali, ka yi haƙuri. Kaga waɗannan da ka gansu, wallahi za su iya zagin iyayensu ma akan Shehu.
Malam
Shi yasa ballantana ma kai iyayensu ma za su iya zagi akan Shehu, don haka ma ka bar shi.
na ya
Haka suke.
sai ka buɗe baki ka faɗi inda nake nan zagi yana can.
wallahi malam ni sun zage ni babu laifi. Kai din ne da aka zaga ba zan ji daɗi ba.
A saya mana. A to ai to shi ma kai ta mutuncin wani, ai wanne ka sai mutuncin sai ka kan shi.
Dan Shehu kana ji? Shehu ya fi iyayensu fa. Wallahi Shehu ya fi iyayensu a ɗariƙa. Shehu da kake kallo wallahi ya fi iyayensu, ya fi babansu, ya fi babansu. Haka yake a ƙa'idar ɗariƙa. Don haka akan Shehu zai iya zagin kowa.
Haka nan kuma haka nan haka nan kuma gumi, haka nan kuma gumi abin ga gumi da Jafaru ya fi muku iyayenku har kuna iyayenku na su mu kansu.
To ai kaji illar. To yanda za yi ba matsala.
Eh, a'a, kai izala duka, kai izala duka abin iyayen su ne musu.
Ba matsala, kana ji? Ba matsala. Yanzu nuna wajen, ni tsaya in nuna gurin da kuka ce Shehu ya fi iyayenku.
To ni bari
A'a, tsaya in nuna, tsaya in nuna, kai ma sai ka buɗe littafi sai ka nuna. Tsaya ni na nuna. Kaji?
a'a, bari ni ani na sauƙi yake da shi, ni na sauƙi.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya na nuna, tsaya na nuna. In na gama nuna nawa kai ma sai a baka dama ka buɗe littafi ka karanto inda aka faɗa haka. Tsaya in nuna ni a cikin littafi inda aka ce.
A'a, ni na wasu kulli gashi nan.
A'a, ba wai simple ba ne, bari dai kakka damu, yanzu dai ba a zo kanka ba, tsaya na fara nunawa.
Soma
Tsaya na fara nunawa inda suka ce Shehu ya fi mahaifinsu, ya fi babarsu. A cikin Addurratul Kharida.
bari nuna maka ce har da kai ma ciki bari nuna.
A cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, cikin ƙarƙashin wannan baitin, Sheikh Abdulwahid Nazifi As-Susi yake cewa, ya ce fada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khuldatin. Yace fada'a mubghidan lahu, ya ce ka bar mai kin Shehu Tijjani walau kana walidan, ya ce ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani ka bar shi.
Wani yaro.
Eh, fada'a mubghidan lahu, ya ce ka ban mai kin Shehu Tijjani walau kana walidan. John, don't judge me, please don't judge me. Kaji ko? Yace ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani ka bar shi. Kaji ko? Ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani, fada'a mubghidan lahu, ya ce ka bar mai kin Shehu Tijjani walau kana walidan. Kaji ko? Don't judge me, ko babanka ne ka bar shi, ko babarka ce ka batta. Yace falatar kan liwuddin wa khuldatin, ya ce kakka sake ka karkata ga san babarka ko babanka matuƙar suna ƙin Shehu Tijjani. Da ya zo wannan sharhin wannan baitin a dai cikin Addurratul Kharida ɗin, sai ya ce fada'a mubghidan lahu, ya ce ai li sayyidina shekhi al-Khatim Tijani, sai ce walau kana walidan, sai ce walau kana al-mubghid lahu walidan aw walidatan laka. Yace ko da mai kin Shehu Tijjanin nan ya kasance babanka ne, don judge me, yake kin Shehu Tijjani, fada ka bar shi, kai wance kali da shi, ka watsar da shi. Ko babarka ce take kin Shehu Tijjani, fada mubghidan lahu walau kana walidan, ko babarka ce. Da ya zo yana sharhin sai ya ce wala raiba, ya ce babu kokkonto inda na a wajenmu annahuma, cewa da babarka da babanka da suke kin Shehu Tijjani ya mutani kafiraini, za su mutu suna kafirai guda biyu in lam ya tuba, in ba su tuba ba daga mai min bughdihi, daga kin Shehu Tijjani. Yace in ba su tuba ba to wala raiba inda na annahuma yamutani kafiraini, da babanka da babarka za su mutu suna kafirai. Ba fa Allah suka ƙi ba, ba manzan Allah ba, a'a min bughdihi, kawai Shehu Tijjani suka ƙi. Don judge me, Mu mun kawo ba gurin da aka faɗa ka kai a wani littafi ne aka ce Malam Ja'afar ya fi iyayenmu, ko aka ce Malam Abubakar Gumi ya fi iyayenmu? A wani littafi muka faɗi? Amma dai gashi a Tijjaniya. Fada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li huddin wa khuldati. Aka ce ko babanka ne ke kin Shehu Tijjani a ɗariƙa, ka yi wance kali da shi, ka watsar da shi. Gashi an sa ka don jijimi, a wani littafi ne? Buɗe ka nuna mana inda aka faɗi haka. Sauri ka buɗe da Allah. In kuma molanka ne to sai mu ɗau, sai mu sauke ka, kaga mun sa topic.
Ai ba molan, a'a, ba wani molanka. Kai da fara da kanka fa na farko. Ai kanka da fara.
A littafi fa aka ce.
Alkanawi. Kai a kai wa.
A littafi zaka janyo.
Littafi kuma ka.
A littafi zaka a dan girman Allah kakka zo gaya.
A ya faɗa.
Dan Allah don jijimi kakka zo gaya.
A'a, kana ji tsoro.
A gaskiya ina tsoron jahilci, tabbas ina tsoron jahilci. Ilimi ne dai bana tsoron sa, amma jahilci kam ina tsoron sa gaya ba. Tabbas ina tsoron jahilci. Kada ka zo da jahilcin ka kai surutu. A'a, yanda na janyo littafi kai ma janyo.
Alkanawi, kana tsoron magandan faɗi saboda ka san
A'a, jahilcin ka nake tsoro. Ina ne kai ma aka faɗa haka?
a'a, kana tsoron magandan faɗi don ka san kayi saboda shi kake
A wane littafi? A wane littafi? A wane littafi ne?
ka san.